Wasu masu bin shafi na sun yi kiraye-kiraye don in yi bayani akan hira da aka yi da shugaban ƙasar Nijar, wato General Abdurrahman Tchiani, a hira da aka yi da shi ranar 25 ga watan Disamba na wannan shekara, a inda ya bayanai daban-daban akan abubuwa tun da ya hau kan mulkin Nijar. Sannan abubuwan da ya bayanai akai, akwai wanda suka ɗau hankali, akwai kuma wanda suka bar baya da ƙura. Inda ya magana akan alaƙarsa Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya da ECOWAS da France da sauransu, inda yake cewa ya yi ƙoƙarin ya nusantar da Najeriya ta hanyoyi daban-daban, har ya kira mai bawa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ya yi masa bayanai akan harkar tsaro na wannan yanki, amma ba ɗau mataki ba. Sannan ya yi magana akan yadda ake so a maida wani wuri a nan Sokoto inda ake so ya koma mafaka na 'yan Boko Haram, wanda da sa hannun gwamnati. Sannan ya yi magana akan insecurity da ke faruwa a ɓangaren Borno da sauransu, wanda yake da sa hannun gwamnati. Ya yi magana akan yadda Faransa take cusa ma shugaba Bola Ahmed Tinubu kuɗi saboda ta kafa ƙawance da Najeriya don ta yi amfani da Najeriya wajen biyan muradinta da manufofinta a nan wannan yanki. Kuma ɗaya daga cikin manufofinta shine ta ruguza Nijar saboda raba gari da aka yi da Nijar. Shi yasa ya ta nusartar da Najeriya kar ta da wannan ƙawance, ga manufan Faransa, su sun yi alaƙa da Faransa, su suka rene su, sun san su. Saboda haka Najeriya ta yi hankali, ta yi hattara da sauransu, amma ba ɗau mataki ba. To, a yi wannan zarge-zargen a inda duk da dai ita ma Najeriya, shi ministan information na Najeriya, ministan labarai na Najeriya Muhammad Idris ya fito a inda da yawun shugaban kasa yake cewa wannan magana da shugaban ƙasar Najeriya ya ba haka bane, a shaci faɗe ne kawai, yana faɗa ne saboda haushi da ya ji a inda aka yi yunkurin a tumɓuke shi da ƙarfin soja saboda yadda ya hamɓara gwamnatin elected government na demokradiyya, a inda ake so a dawo da Muhammad Bazoum wajen tumɓuke shi da ƙarfin soja. Wannan abin ya ɓata mara shi yasa ya fito yana wannan furce-furcen. Amma shi General Tchiani ya yi magana, ya ce yana da hujjoji, kuma abin da yake faɗa haka ne, kuma in Najeriya ta ce ƙarya ne, ta fito ta musunta directly, shi yana da evidence da sauransu. To, a wannan magana da yi bai kamata a ɗauke shi da wasa ba, babban magana ne, maganganun da ya manya ne, wanda yake duk da na san ba ƙasar da ba ta da dirty deals, ba ƙasar da ba ta da ƙazanta, ban ɗauke ƙasa ɗaya ba ko ɗaya ba. Duk ƙasar duniya kowace tana da dirty deals, tana da ƙazantar da take yi, kuma tana da wasu dirty deals da suke. Countries are involved in clandestine activities, dirty deals. Akwai covert and overt operation da za a je a yi kutse cikin wata ƙasa, a je a tafka wani abun da bai dace ba, ko a shiga wani deal, wani yarjejeniya da wata ƙasa, a je a tafka wani abun da bai dace ba, ko a rattafa hannu a cikin wani abun da bai dace ba. Duk ƙasashen duniya suna yi. Su ne dirty deals. Su ne za ka ji ana scandal kaza, scandal kaza, gate kaza, gate kaza. Kowace ƙasa duk duniya, ba ƙasar da ba ta da ƙazantarta. So wasu nasu baya bayyana, wasu na biya. So akwai abin da kuma ake cewa plausible deniability, wanda ƙasa za ta involving kanta akan wani abu very dirty, ƙazamin abu, to amma za ta iya fitowa ta ce ba ruwanta. Shine plausible deniability. Ta ce ba hannunta, ƙarya ne, amma it may be involved, ta sa hannunta ɗin, amma da yake abin ya bayyana yanzu, za ta iya janyewa ta ce ba ruwanta. Ko da ta tura wakilanta su je su yi wannan abin, za ta iya cewa bata san da wannan ba. Shine plausible deniability. Akwai shi a international politics, a siyasar duniya. To, shi general, abin da su Najeriya, ministan labaran Najeriya ke cewa yana fushi ne saboda wannan abu, shi yasa ya fito yake wannan furce-furcen, amma duk babu ƙanshin gaskiya abin da yake cewa. To amma mutum irin shugaban ƙasar Nijar ko mutum irin Janar Abdulrahman Tchiani, ba za ka ce mai ya fito ya wannan bayani a bainar jama'a publicly ka ce a dama ya san abin da ya taka. Kuma ita Najeriya ya kamata ta fito ta bayani, ta kare kanta da hujjoji kwarara, ta tabbatar da 'yan Najeriya ba hakan ba ne. In ba haka ba, wannan abin yana iya haddasa matsala. To abin da ma wasu masana suka riƙa cewa kenan, shi general bai kamata fito wannan magana a publicly ba. To amma ya ce ya nemi ya nuna wa Najeriya da gwamnatin Najeriya, amma sun ƙi sauraron sa, shi yasa fito wannan bayani general, kowa ma ya ji da abubuwan da suke faruwa. To shi general, ba za mu ce ba haka ba ne, kuma ba za mu ce haka ba ne, amma sai Najeriya ta fito ta proving din shi wrong, shi kuma ya fito ya proving din cewa eh, haka abin da ya faɗa haka ne. To amma bari wata yar shimfiɗa.
Wai shin wane ne General Abdulrahman Tiani? General Abdulrahman Tiani a wani discipline soja ne, yana da ƙwarewa wajen aikinsa na harkar soja, na security da sauransu. Ya riƙe madafai daban-daban. A tauraronsa ta fara tashi a 1989, inda aka yi wani jirgi ya kife a Tenere Desert a nan Niger, a inda mutane 150 suka mutu, wanda ake zargin wani suitcase ne aka sa bomb a ciki, jaka, da ya tarwatsa wani jirgin, wanda mutane 170 suka mutu. Shi ya fara zuwa da battalion, suka je suka kewaye wannan wajen jirgin, suka tabbatar da everything was under control. Lokacin aka bashi, aka yi mai mukamin brigadier general. Ya riƙe wurare, ya riƙe Agadas, wannan axis inda ake smuggling, wanda ke ita ce smuggling capital na duk duniya. Ya riƙe wannan axis din wajen su Agadas, su Zinder da su waye, wannan axis din. Sannan kuma ya yi commander a Multinational Task Force tsakanin Nigeria, Chad, Cameroon da aka kafa wannan ƙungiya, wannan Joint Task Force masu yaƙi da Boko Haram. Ya san Sambisa, ya san wurare daban-daban, ya yi an yaƙi da shi, an gwagwarmaya da shi. Sannan ya riƙe fadan shugaban ƙasa na tsawon shekara 15, tun daga 2011 da aka yi promoting ɗinsa bayan ya dawo daga wani course a United States. Is US trained soldier, is trained on international counterterrorism. Bayan ya dawo 2010, 2010, 2011 aka mai da shi kwamandan kula da fadar shugaban ƙasan a Nijar, mukamin da ya riƙe har lokacin da suka yi coup. To, a ogansa shine Muhammad Yusuf, wanda shi ya ɗauko shi 2011, ya mashi wannan mukami, ya kuma promoting ɗinsa. Sannan ya riƙe wannan mukami har a 2015 aka yi wani zargin cewa yana involve a wani coup da aka yi a ƙarƙashin shi ogan nasa Muhammad Yusuf, a inda ya tafi court martial. Yana ɗaya daga cikin sojoji kalilan wanda suke freeing a court martial. Ya proving kansa wrong, ya proving kansa cewa ba hannunsa a wannan coup ɗin, kuma ya proving aka freeing ɗinsa, ya ci gaba da riƙe wannan mukamin nasa, ya ci gaba da riƙe wannan position ɗinsa har 2018, a lokacin da Muhammad Yusuf zai fita daga kan mulki. Ana son few days kafin Muhammad Bazoum ya ci zaɓe zai shigo, aka nemi a wani coup. Shi ya fita ya mobilizing presidential guard, suka tinkari wannan coup plotters ɗin, suka neutralizing wannan coup ɗin, a inda shi Muhammad Bazoum ya zo aka rantsar da shi, sai ya ci gaba da riƙe shi General Tiani, a inda aka promoting shi ma zuwa general, a inda ya ci gaba da riƙe shi, shine mukamin da ya riƙe har wannan 2003, lokacin da shi Bazoum, 2001 da Bazoum ya hau kan mulki, inda shi Bazoum yake ya nemi ya bai fahimtansa, yake nema ya cire shi, ya retiring ɗinsa, aka yi wannan coup ɗin. To, shi Bazoum ana so a dawo da shi, ECOWAS na so su dawo da shi da ƙarfin soja, a inda shi kuma Janar Tiani ya ja daga, ya ce ba a isa ba. To, mafalin rigiman kenan. To, abin da ya sa ne wannan shimfiɗan saboda mutane su fahimci waye shi Tiani, what his experience da discipline ɗinsa da kuma ƙwarewarsa da dabarunsa da kuma wurare da ya aiki da kuma wurare da ya riƙe da makaman da ya riƙe da sauransu. Irin wannan mutum kuma gashi shugaban ƙasa ya zo ya wannan furicin, kaga bai kamata a ɗauki abin ba haka ba ne. Sai dai kawai wasu masana sun ce hanyar da ya biyo na yaɗa wannan abun bai dace ba. To, amma ya yi bayani, ya ce ya nemi ya nuna wa asirce ga yadda abubuwa, ga yadda ke, ya nemi warning Najeriya, gargaɗin amma ba su ɗauka ba, shi yasa ya ɗau wannan mataki. To, bai kamata a ɗauki wannan abun da kamar kanzon kurege ba da sauransu. Saboda yasa na kawo muku wane ne shi wannan general ɗin, mukaman da ya riƙe, experience ɗinsa da waye, ya san abu, ya fito ya magana, dole a bibi wannan magana da yi, bai kamata a ɗauke shi da abin nan ba. To, sannan akwai a area da ake so, wato su 'yan Nijar da 'yan Najeriya suna ta zagin juna, wanda ke ya kamata a fahimci cewa wannan matsala ne tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar, wanda yake ga abin da ya haddasa shine ne wannan bidiyo ɗin inda na nuna cewa ga mafarin rigiman inda ya kunno kai. To, amma wasu 'yan Najeriya da wasu 'yan Najeriya ba su fahimci wannan abin ba, sai ake zagin juna da mutanen Najeriya da mutanen Najeriya, wanda ke abin ba bai shafe su ba. Shugabancin ƙasashe biyun ya shafa, kowanne su da muradinsa da kuma point na abin da yake so proving, wanda yake kamar yadda shi general din ya faɗa, idan abubuwan da ya faɗa ɗin Najeriya ta fito da hujjojinta ta kare kanta, wanda Kamar yadda na bayani a bidiyo na baya, wato akan abubuwa da suke faruwa, wannan yakin cacan baka da ke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar, a inda kar ku manta farko da aka yi wannan coup ɗin a ECOWAS ta so ta yi amfani da karfin soja wajen tumɓuke General Abdurrahman Tchiani don ta dawo da shi Bazoum, zababben shugaban ƙasar Nijar, wanda ke aka wannan action da suka ɗauka bai yiwu ba. To sai aka zo aka soma yakin cacan baka tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar, a inda kwanan nan shugaban ƙasar Nijar ya kawo wasu zargi da kuma wasu bayanai wanda yake ya hautsina hazo, a inda yake cewa gwamnatin Najeriya tana sane da ta'addancin da ake a Najeriya. Asali ma akwai wurare kamar a Sokoto ake so a buɗe wasu sansanoni ne ta'addanci. Sannan ƙasar Faransa tana tura ma shugaban Najeriya kuɗi na inda take so ta amfani da Najeriya wajen kafa ta'addanci. Sannan kuma saboda wajen attacking ɗin Nijar, bayanan sirri sun fito ana so a yi attacking ɗin energy infrastructure Nijar da sauransu. Da yawan wannan bayanin, a inda su kuma Najeriya suka fito suka karyata shi, suka ce haushi yake ji saboda action ɗin da ECOWAS suka so su ɗauka a kansa, sannan kuma inda aka sa mai takunkumi, sannan kuma inda aka kafa mai ƙahon zuƙa ta lalle lalle ya miƙa mulki ga farar hula da sauransu. Shi yasa ya fito yake wannan bayani da sauransu. To amma bayanan da ya yi, zargin da ya yi, ana kira ga 'yan gwamnatin Najeriya lalle su fito, ba wai su fito da shi ministan yaɗa labarai kawai ce ƙarya ne, wai wai a tsaya nan, a'a, a fito a nuna hujja, bayanai, sahihan bayanai da hujjoji na cewa ba wannan zargi ne yake yi wa Najeriya. Kuma in ma da wani action, wani ɗaukar ƙara ko wani abu da za a yi, a yi. Shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin shi ma ya fito ya nuna, ya proving wa duniya abubuwan da ya faɗa haka ne. Wanda ke a wancan bidiyo na muku magana, mutum irin shugaban ƙasar Nijar, which is track record, in yi magana dole abin saurare ne, kuma dole abin ji ne, kuma dole a bibiye maganan nan, saboda ba ƙaramin mutum ba ne. Na gaya muku, na ba ku tarihin shi, yasa ne muku wannan shimfiɗa wancan bidiyo don ku fahimci wane ne wannan janar ɗin, da madafun iko da ya rirriƙe, da wurare da ya aiki, da kwasa-kwasan da ya waye. So irin wannan mutum in yi wannan maganan, ba za a ɗauke shi da abin da a ce babu ƙarya ne yake ko kuma ba mace. Duk da ba mu da tabbaci, amma muna buƙatan a convincing ɗinmu both side. Yawa nake. Sannan wannan rigingimu da suke ta kunno kai a Afirka, manyan ƙasashe na duniya sun kuma waiwayo Afirka. Na gaya muku, waiwayo Afirka da suka yi, suna so su haddasa abubuwa da ke sun ga cewa Afirka tana da ma'adanai, akwai abubuwa wanda yake ba a so a bar Afirka haka nan. Akwai ƙasashen da ma da can lokacin mulkin mallaka ba zo ba, yanzu sun fara waiwayo Afirka, mai irin su Rasha. Lokacin da aka wancan mulkin mallakar Rasha, presence ɗinta ba Afirka babu da yawa, amma yanzu ta waiwayo Afirka. In kuka lura, Rasha tana so ta kafa sansanoni da alaƙa na soja, alaƙa na economy, alaƙa na waye. To shi kansa shi General Tiani, ai bayan ya raba gari da France, to akwai alamun cewa ya kafa relationship da ita Rasha, wanda ana tunanin su Wagner su waye ma suna Nijar a matsayin su mai gurbin France da sauransu. To duk irin wannan, waɗannan manyan ƙasashe suna gwara kan ƙasashe na Afirka, wanda yake kamar da na gaya muku a wancan bidiyo, ba ƙasar duniya da ba ta da dirty deals, wanda ba ta da wani ƙazanta da ta ba ta da kashi. Duk ƙasar duniya kowa tana da irin nata, sai dai wanda bai bayyana ba. Ne muku magana akan clandestine activity, ne muku magana akan covert and overt operation, ne muku magana akan plausible deniability, duk a wancan bidiyon. So duk abubuwa da suke faruwa kenan. So ba da bayan wannan manyan ƙasashe wanda suke so su dawo Afirka su kwara gwara kanmu, su kwara tatsanmu, akwai kuma mu kan manyanmu na Afirka wanda kowa yana so nuna ƙarfin ikonsa, kowa yana so nuna ƙarfin iyakarsa da sauransu, kamar inda shi shugaban Najeriya Bola Tinubu shugaban ECOWAS ne, kuma shugaban Najeriya da Giant of Africa, yana so nuna ƙarfin ikonsa da sauransu. So ba da bayan haka kuma akwai wasu factors wanda yake cire Bazoum da shi shugaban da general suka cire shi suka abun nan, akwai abubuwa da suka hango duk a speech din shi da ya yi lokacin da yake bayani akan dalilin sun cire Bazoum, Muhammad Bazoum. Ya faɗi tattalin arziki, ya faɗi insecurity, amma akwai other reason. Sannan shi kuma Bazoum yana da pro wanda suke magoya bayansa, kuma yana ana wani zargi da aka yi masa cewa yana tare da wasu ƙungiyoyi wanda ke suna da alaƙa da 'yan ta'adda, wanda ke ake son, saboda tun lokacin da Bazoum ya hau, Akwai wasu ƙungiyoyi wanda ake alakanta shi da su, wanda ke suna da alaka su kuma da ta'addanci da sauransu. So kar ku manta, shi Bazoum yana da alaka kuma mai ƙarfi da Hamdan Dagalo, General Hamdan Dagalo wanda aka fi sani da Hemeti, wato wannan general ɗin wanda suka ja daga da shi da ɗayan General Al-Burhan a Sudan, wanda kowa yana so ya kafa ƙarfin ikonsa a Sudan, ya karɓe Sudan. To wannan General Dagalo, na a wani bidiyo da ne muku na gaya muku an ba sake dan zaki ya girma. To dan zakin girman da ya ba is not only a Sudan. Dagalo karfinsa is not only a Sudan, yana da influence across the Sahel region. General Dagalo ga ƙarfin arziki, ga ƙarfin jama'a sojojinsa, ga ƙarfin kayan yaƙi, yana da alaƙa ma da su Wagner na Rasha wanda yake aje a bincika. So General Hamdan Dagalo wanda aka fi sani da Hemeti, shi ya bankrolling ɗin Mohamed Bazoum, wanda akwai rahoton da yake nuna cewa lokacin da Mohamed Bazoum yake yaƙin neman zaɓe, Muhammad Dagalo Hemeti ya ba shi donation in $20 million inda ya lavish campaign a Niger. To kar ku manta, shi Dagalo yana da ƙungiyoyi wanda yake influence ɗin Dagalo abin da ya kama tun daga Sudan zuwa Chadi zuwa Mali zuwa Niger har cikin ɓangaren Najeriya, Dagalo yana da influence. To shi bankrolling ɗin Bazoum. Dagalo yana da wani aim na establishment of Greater Junaid. It's not about only Greater Israel. Akwai so many greater kaza, greater kaza. Israel nata ne suna. General Hamdan Dagalo wanda aka fi sani da Hemeti yana da dream of the establishment. Akwai wasu Larabawa herdsmen wanda they are in diaspora, kamar yadda Israel suka kasance a diaspora, wanda yake so haɗa kansu. Dagalo kuma Muhammad Bazoum closest ally ne, shi ma yana cikin wannan tribe ɗin. Tribal abu ne da Bazoum da Dagalo da wannan ƙungiyoyin duka su wasu Larabawa ne, wasu wanda suke su da su Azawa da su waye, wanda suke so su kafa mulkin su, su kafa sansani, su carving territory nasu, kamar yadda 'yan Kurdawa suke so su yi Syria, Turkey, ina ne da ina ne, kamar yadda su ma Israel suke so su daddawo da. To su ma Hamdan Dagalo yana da wannan dream din Al-Junaid, the establishment of Greater Junaid. A dalilin haka ne ma kamfaninsa ya yi mai rikani da suna Al-Junaid Group of Company, multi-billion dollar company wanda kaninsa Abdulrahman Dagalo yake heading. So shi Bazoum ana tunanin yana wa Dagalo, wato suna da dream din establishment of Al-Junaid Kingdom, wanda ke zai ƙunshi wannan duk Larabawan nan na Sahel wanda za su zo gaba ɗaya su kafa wannan Al-Junaid Kingdom ɗin, spearheaded by shi Hamdan Dagalo Hemeti na Sudan. So ka duba ma lokacin da za a rantsar da Muhammad Bazoum, sai da ya gayyaci Dagalo, bai gayyaci Alburhan ba, shugaban Sudan, sai ya gayyaci mataimaki, saboda a lokacin shi ne 2021 ya gayyace shi ya zo. Bayan an rantsar da shi, sun shiga wani wuri sun yi meeting na awoyi, a inda Dagalo yake gaya wa Bazoum cewa ka kafa army mai ƙarfi, kar kai sakaci, ka kafa army mai ƙarfi saboda ƙalubale da yake wannan region din. So su General Tiani yana da background a matsayinsa na presidential commander na presidential guard, da suna kallon wannan abun. Kuma kar ka manta su ne majority. Ana ganin idan aka bar wannan 'yan tsirarun Laraba Arab na Niger za su actualizing wannan dream din, and that means tarwatsan Niger. So apart from economy, apart from jihad, apart from General Abdulrahman Tchiani ya shigo as a revolutionary to save Niger from crumbling, from disintegration. So, but the only thing now is it is time for these countries to come together. It is time for cooperation. It's not time for division. It's not time for these rhetorics.
Tsakanin waɗannan ƙasashe.